Masu magana suke iya cewa kishi kumallon mata, wannan haka yake. To haka kuma kishi ya jawo wata mata da take zaune a jihar Kano ta hana a shigar da gawan mijinta cikin gidan da take zaune bisa ya ƙara mata kishiya. Ku dai ku biyo mu a cikin tashar tamu ta AMD TV Hausa domin ci gaba da jin wannan labari. Babu shakka wannan al'amari ya faru ne a jihar Kano a unguwar da ta Ɗorayi, inda mijin nata ya shafa shekaru da dama a gadon asibiti yana amsar magani ta sanadiyar hawan jini da ya samu dangane da ita uwar gidan nashi. Babu shakka wannan ciwo ya samu mai gidan ne lokacin da uwar gidan ta dinga azabtar da shi wai dan ya ƙara mata kishiya. Allah ya kyauta. Rigima ba dare ba rana tsakanin uwar gida da ita mijin nata har Allah ya masa cikawa a gadon asibiti. Kafin mutuwar mai gidan nata, kotu dama ta raba auren, sai dai kotu kuma ta nemi alfarmar cewa ta zauna a gidan mijin nata amma ba tare da tana auren shi ba, bisa dalilin cewa sun tara 'ya'ya a tattare da su. Akwai 'ya'ya misalin 'ya'ya 8 a tsakaninsu. Kotu ta ba ta damar zama a gidan. Babu shakka bayan zamanta a gidan ne uwar gidan ita kuma ta ga cewa sam ba za ta iya zama da amaryar ba. Amaryar haka aka raba musu gida. To Allah ya kyauta. Bayan lokaci kaɗan aka kawo gawar mutumin zuwa gidan uwar gida domin a mai sutura a kai shi makwancinsa. Allah ya ji kansa da rahama. Uwar gida a nan fa ta buɗe baki ta ce bata san wannan magana ba, ita ba za a shigo mata da gawar mai gidanta gidan ba, sai dai aje a kai gawar gidan amarya da ya aura, sai dai aje a kai gawar gidan amarya da ya aura aje a mata sutura a nan. Babu shakka wannan mata an ba ta haƙuri ba dare ba rana, ta yi haƙuri a je a shigar da gawar bawan Allah nan a je a mai sutura a kai shi makwancinsa, amma ta ce ita ba dai a gidanta ba, ta ja ƙofa ta rufe. Aka yi bugun duniya ta buɗe, matar nan ta ƙi buɗewa. Babu shakka rundunar 'yan sanda ta jihar Kano sun ziyarci wannan guri da kuma hukumar Hizba ta jihar Kano su ma sun halarci wannan guri domin dai a rufe wannan bawan Allah a samu masa salama a ranar gobe kiyama. Haka dai abin ya ci tira. Wani dattijan arziki a unguwar shine ya ce a shigar da gawar gidansa a yi masa wanka a je a kai shi makwancinsa, Ubangiji Allah ya rahamshe shi. To wannan bakin kishi har ya kai ga haka, Ubangiji Allah ya kyauta, ita kuma Allah ya sa ta gane gaskiyar al'amari. Kishi ai ba hauka ba ne, in ji masu iya magana. To wannan labari ya faru ne a jihar Kano a unguwar da ta Ɗorayi, gaba ɗaya dai a local government ɗin na Dala. Masu kallon sauraron labari kai tsaye daga masana'antar Kano da kuma abin da ya shafi duniya gabaki ɗaya a tashar ta AMD TV Hausa. Gode ko da yaushe kasance da wannan tasha tamu mai albarka domin samun ingantattun labaran namu. Mun gode.